Na san wata rana kana tunani, me yasa mutanen da suke kusa da ni ba sa karrama ni, ba sa girmama ni kamar yadda na nesa da ni suke karrama ni, suke girmama ni. Na san za ka yi wa kanka wagga tambaya. Zo na baka amsar wannan tambayar taka wadda ba lallai ka ba kanka amsar ta ba. Idan ka ga na kusa da kai yana wulaƙanta ka ko yana maka wani abu wanda baka jin daɗinsa, wanda na waje yana maka shi kana jin daɗinsa. Abu guda ɗaya ne, sirri. Idan za ka tsaya ka yi tunani, na cikin gida wanda kuke tare da shi ya san sirrinka, ya san me kake ci, wataƙila ma ya san me kake samu a wuni, me kake ajiyewa, komai ya sani naka. A kan tabarma kake bacci ko katifa, komai ya sani. Kaga dole ne zai ce ai abin da aka wane ni ma ina da shi, to ta ya za a yi ni na girmama shi ko na karrama shi? Ba za shi ba. Amma ka ga na waje bai san komai ba akan rayuwarka, abin da ya gane ka da shi, da shi ne zai aiki. Idan ya gane ka da sharri, da sharri zai bi ka. Idan ya gane ka da alkhairi, da alkhairi zai bi ka. Duk abin da ya gane ka da shi, da shi zai bi ka. Shi ko na cikin gida ya riga da ya san halinka, ya san komai naka. Da haka 'yan uwa, darasin da ke cikin wannan bidiyo nawa shine sirri. Ka riƙe sirrinka. Sirri a rayuwar yanzu shine mutum. Idan ka ɓoye sirrinka, ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka, ka taimaki mutuncinka. Amma fa idan ka yadda mutum ya san sirrinka fa, daga nan ya gama da kai. Ba duk abu ne za ka yi ba wanda za a yaba maka shi ya yaba maka, saboda ya riga ya san sirrinka. Yanzu za ka yin abu, na kusa da kai ya kasa yaba maka, na nesa da kai ya yaba maka. Misali yanzu ɗauki wannan bidiyon da nake yi yanzu. Na kusa da ni da wuya ne a samu wanda zai yaba mini, amma na nesa da ni kusan kullum sai su yaba mini. Ka gani? Amma kada ka damu akan wannan, kawai sirri ne. Idan ka riƙe sirrinka duka za ka wuce wa'annan abubuwan. Allah ka sa mu dace.